أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. راحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan saƙo ne mai taken almubazzaranci da miliyan 500 a jihar Katsina. Allah ya isa ba mu yafi ba. Ya zuwa yanzu dai labari ya kara da dukkan kafafen watsa labarai, musamman na yanar gizo-gizo, inda wata takarda, wata la'anannar takarda, tsinanniyar takarda ta bayyana ɗauke da umarni da sanarwar cewa gwamnatin jihar Katsina tare da ƙananan hukumomi 34 na jihar za su tara kuɗi, za su ba da kuɗi miliyan 500 na haɗin gwiwa. Domin a yi mi? Domin a yi gangamin yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu, jam'iyyar APC, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai jagoranta gobe a jihar Katsina. Wannan kuɗi ba wai za a ba da su don a ci abinci ba ne ba, ko wajen kwana, a'a, kawai za a raba ma mutane wai su yi gangami, a ɗauko mutane daga ƙauye, daga ko'ina da sojojin haya. Wai a zo a cika stadium, wai a zo a tari shugaban ƙasa, wai a zo a nuna APC na da mutane a jihar Katsina. Har in sahihancin wannan takarda ya tabbata cewa za a yi almubazzaranci, za a yi zalunci, za a yi rashin kunya da miliyan 500, don wallahi zalunci ne, wallahi almubazzaranci ne, wallahi rashin kunya ne a jiha irin ta Katsina, inda babu ruwan sha, inda yara ke zuwa na ƙasa a makarantu, inda gwamnati ta kasa biyan ɗalibai kuɗi tsiraru na scholarship, inda aka farka mutane suna cikin tsananin talauci da yunwa da fatara da ƙuncin rayuwa, inda aka farka haya ta gagara, abinci ya gagara, inda aka farka sutura ta gagara, inda aka farka fiye da samari da 'yan mata da magidanta miliyan 3 ba su da wurin zuwa aiki in safiya ta ba inda za su je. Wai a irin wannan jihar ne za a ɗauki miliyan 500 don gangamin yaƙin zaɓe na jam'iyyar APC. To su wa'anda ba APC suka fa, NNPP, PRP, SDP, PDP, duk wannan ba 'yan jam'iyyar, ba 'yan jam'iyyar APC ba ne ba, amma da dukiyarsu, da halaliyarsu, da zufarsu, don kuɗin gwamnati ba kuɗin uban kowa ba ne ba, kuɗin mutane ne. Wai haka za a ɗabi kuɗin nan a yi ma APC da jami'an APC hidima. A jihar da ake mummunan bashi, bashin da bai biyo har abada, a jihar da aka kasa biyan 'yan giratuti, a jihar da albashi da fensho sai an ba da jingina kayan gwamnati wani lokaci ake ansa kuɗi a biya albashi da fensho, a jihar da 'yan kwangila yake bin bashi, a jihar da aka kasa biyan kuɗin hutu na ma'aikata, a jihar da takin zamani ya gagari manoma, a jihar da ruwan sha gagari mutane, a jihar da babu tsaro, babu kwanciyar hankali, a jihar ga 'yan mata nan da yawa saboda talauci ba iya musu aure, ga samari da yawa nan talauci ya hana su yi aure, ga samari ba aiki, ga 'yan mata ba aiki. Wai a irin wannan jihar ne wai har ake tunanin wai a ɗauki kuɗin mutane miliyan 500 a yi sharholiya, a yi cuta, a rena mutane wayo da sunan gangamin siyasa. Dama can kwanakin baya da aka yi taron duk raɗa, an ɗebi kuɗin mutane, an sai atamfofi, an tilasta malaman makaranta sun ɗinka, an je an cika stadium. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ke da hannu a wajen ɗaukar wannan kuɗin, duk wanda ya ba da izinin ɗaukar wannan kuɗin, Duk wanda ya ɗauki ɗauka wannan kuɗin, duk wanda ya bata gudunmawa wajen ɗauka wannan kuɗin, ba mu yafe ba, Allah ya isa. Kuma billahi azum za mu ci gaba da mummunan addu'a a kansu. In Allah ya yarda, duk wanda ya taka rawa wajen salwantar da dukiyar mutanen jihar Katsina miliyan 500 wajen gangamin APC, insha Allahu ba zai gama lafiya ba, ba za ta gama lafiya ba, za su gama lafiya ba. Insha Allahu sai sun samu kuncin rayuwa, sai samu firgici na rayuwa, sai sun samu kaskanci a rayuwa, sai Allah ya kwance musu zani a kasuwa, sai asirin ya tunu. Kuma insha Allahu sai Allah ya basu tsawon kwana, sai sun ga talauci, sai sun ji talauci, sai sun ɗanɗana talauci, kuma sai sun ƙasƙanta. Insha Allah da su zuri'arsu, da su da zuri'arsu, insha Allah ba za su yi albarka ba. Kuma za su ba mu ci gaba da yin Allah ya isa, Allah ya aiko masu da ibtila'i da firgici da ƙasƙanci da damuwa da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali har abada. Kuma wallahi ba mu yafe ba, ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Kuma Allah ya isa, kuma Allah ya isa, kuma Allah ya isa. Kuma insha Allahu wannan kuɗin da za ka sai insha Allahu bala'i ya biyo bayan ɗiban wannan kuɗin talakawan jihar Katsina waɗanda ba su yarda da wannan abu al'amarin ba, waɗanda ba APC ba, aka tursasa mu aka ɗebi dukiyarmu. Wallahi ba mu yafe ba, wallahi Allah ya isa, wallahi ba mu yafe ba, wallahi Allah ya isa. Kuma insha Allahu sai kun kwasa a akushinku, sai kun gani a faifai, sai an kasa kowa ya ɗauka. Kuma tun kafin a je lahira insha Allah sai mun ga sakamako. Kuma abun kunya da ake gudu ka a ji kunyar zaɓe, APC ta daga ta gama jin kunyar zaɓe insha Allah a Katsina. Sai an muku warwas APC a sama, sai an muku warwas a ƙasa, sai an muku warwas insha Allah. Za ku ji zafin kaye, kuma wannan zafin kayan sai ya tura da yawan ku a asibiti. Wasu ku insha Allah sun gama fitowa daga gidajensu, wasu ku kun gama zuwa majalisu saboda abun kunyar da zai biyo bayan zaɓen da za a yi insha Allah. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midadi kalmati. Kalmati.